Sun karkaso maza da mata duk zo, a nan ake ƙarar da su. Jarin su ribar ta kake kare an baka gaba ɗaya. Matashiya sun ba kamar ku a tashoshin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. MD Abubakar Murtala a kazamto gwani, jagoran Matashiya TV a kai ne tuntuni. Kai kullum tunanin kanka kan ya za a yi magani, don a taimaki al'umma su tsere sharrin zamani. Ka zamto bango gare mu da taimako mara adadi. Allahu ya yi maka sa kai ya kai kyakkyawan ƙarshe. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Sauran masu aiki a cikin tatibiya matashi baya ku, kun zan mata garkuwa, dole na ce masu yi da ku. Kun jajirce fage na aikin ku a kullum kun kafu, kun zamto jarumai fage na aiki baya ku. Fatan zuwan nasara gare ku in kun je ko ina, Allahu ya sa albarka ta bibiye ku a ko ina. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani, shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Khadija Ahmad Tahir na san a fannin kikin yo fice.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Tattauna.
Mu tattauna.
To kamar yadda aka sani dai, shirin Ku Matso Mu Tattauna shiri ne wanda yake zuwa muka a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Sai dai a yau shirin ya ɗan sami tasgaro, ba a fara akan lokacin da aka alƙawarta za a kawo muku ba. Hakan kuma ya faru ne sakamakon wasu dalilai na tangarɗar na'ura. Ka san aka ce a Hausance, Hausawa suka ce wai ƙarfen nasara ba ka tabbas.
Ba shi da tabbas.
Yawwa, to kaga kuma dukkanin abubuwan da ake amfani da su kusan a iya cewa na hakan ne.
Na nasarar ne ba.
Yawwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, tare da ni kuma akwai ɗan uwa abokin aiki.
Zaharaddin Abubakar Musa Gama.
To a tare za mu kasance da shi a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci insha Allahu tsawon lokutan da za mu kasance tare da ku. Da dai ba mu fara shirin akan lokaci ba, amma kuma akwai batu da za mu tattauna har ma mu ba ku dama kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Dama shirin ana yi ne domin ku, har ma mu ba ku dama ta yadda za ku shigo cikin shirin ku kira ku bayar da gudunmawar ku, mu tattauna mu da ku akan maudu'i guda uku wanda muka bayyana za mu tattauna a wannan rana. Na farko, batu akan kisan mutane da aka yi a jihar Sokoto, ƙauyuka a jihar Sokoto, sai kuma batu akan wato furucin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na cewar bai yi da na sani akan cire tallafin man fetur ba. Batu na uku shine batun sabunta dokar haraji, wanda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce babu gudu babu ja da baya, wannan doka sai an tabbatar da an aiwatar da ita. Waɗannan batu guda uku su ne abin da za mu tattauna mu da ku masu kallo a daidai wannan lokaci. Sarkin gida, ka san a makon nan da muke gab da ban kwana da shi, ko a makon nan da muke ciki, akwai batutuwa da suka faru, musamman batu na wato kisan wasu mutane da ya faru a jihar Sokoto, wanda wato jami'an sojin sama suka kai hari ta sama tare da jefa ababen fashewa wato bam, inda daga bisani suka ce kuskure aka yi, kuma daga bisani aka ƙara dawowa a wato helikwatar tsaro ta sake jaddada cewar ba fa kuskure ta yi ba, mutanen da aka hallaka 'yan bindiga ne, ko in ce 'yan sabuwar ƙungiyar Lakurawa ne.
Lakurawa ba?
Yawwa, to wannan batu kusan shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankali, kuma al'amari ne wanda ya kamata a ce an tattauna a cikinsa ko a kansa. Dalili shine abu ne wanda ya faru a kan al'umma, kuma ka san duk abin da aka ce na al'umma ne, Wato muna kan gaba wajen ganin wato mun tattauna batu a kansa. Gwamnatin jihar Sokoto ta ce za ta yi bibiya domin tabbatar da cewa an yi adalci a kai, har ma ta ba da tallafi. Gwamnan jihar wato ya ziyarci yankin da lamarin ya faru, ya ba da tallafin naira miliyan 20 da buhunhunan shinkafa guda buhu 100, sannan kuma ya ƙara ya ɗauki nauyin kulawa da lafiyar waɗanda aka wato suka ji raunuka. To a gefe guda kuma ita kanta helikwatar tsaro ta ƙara jaddada, tana ƙara kafewa akan cewar mutanen fa da ta kashe inda ta kai harin nan 'yan ƙungiyar Lakurawa ne. To wannan batu ya faru, idan muka waiwaya baya shekara guda kenan cif a irin wannan watan aka hallaka mutane a Tudun Biri.
Jihar Kaduna ba?
A Kaduna. Kusan shi ma irin wannan ne aka ce an yi kuskuren jefa bam. To kaga yanzu sarkin gida, idan har ana wannan kuskuren, kaga ai ba in kaga jirgi sai ka ringa ɗaga kanka sama.
Ai abin da yake faruwa shi ne, kaga an yi baki biyu. Domin zuwan shi gwamnan jihar Sokoto, kaga ai inda ije gurin da abin ya faru ne ya jajanta wa al'ummar da abin ya faru da su.
Har ma da ba su tallafi.
Har ya ba su tallafin naira miliyan 20 da kuma buhuhuwan shinkafa. To shin sai kuma daga baya aka ce kakakin rundunar sojin sama ya fito ya ce wai inda aka kai harin wai
A'a, ai ba ma kakaki ba, shi kansa wato babban hafsan tsaron ƙasa.
babban hafsan sojan Ya ce wai shin yaya aka yi aka ce 'yan ta'adda aka kashe, kuma gwamna ije ba gwamnan 'yan ta'addan ya ba tallafi da aka kashe su ko kuma iyalan?
Yawwa. Shi ne ya magana akan cewar
Idan za mu fa duba mu adalci fa.
To ai kaga yanzu dai
Adalcin da za a yi shine batun fa a ce wai 'yan ta'adda aka kashe bata taso ba. Shin ayar tambaya a gurin gwamnati.
A'a, yanzu idan sun ce 'yan ta'adda ne su ɓangaren jami'an soji kenan. To kaga kenan gwamna 'yan ta'adda ya je ya kai wa tallafi.
Shi ya je kai wa tallafi kenan.
Ko? Tunda dai ya je kuma ya jajanta.
Ya je ya jajanta, dan ni na ji maganarsa inda yake magana, yake farko ya fara da jajanta musu da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin inda ije kai ya mu jajanta musu kuma ya ba da tallafin, to su ya ba tallafin?
To su kuma sun ce inda aka kai hari ƙungiyar Lakurawa ne a wajen.
Kuma maganarsa ta farko sun ce wai kuskure aka. To ya za a yi ake kwan gaba kwan baya da sakaci da rayuwar al'umma.
Wato abin da ke faruwa shine Wato wannan kuskuren ya faru ba wai sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku ba.
To.
Irin wannan. In ka iya tunawa a baya ma ya faru a wasu jihohin, mafi yawa duka jihohin zan ce maka a arewa.
Ya faffaru. Kuma akan ayyana akan cewa kuskure.
Akan kuskure.
To.
Sannan idan ka ɗauke Tudun Biri da aka ɗan sami waɗansu abubuwa da gwamnatin jihar da tarayya suka ɗan yi waɗansu hoɓɓasa na buɗe asibitoci, ina ga a watan da ya gabata gwamnan jihar Kaduna, ko a wannan watan ko kuma watan da ya gabata, gwamnan jihar Kaduna ya je buɗe asibiti da waɗansu abubuwa bayan shekara guda da faruwar irin waɗannan abubuwa. Ba a sake samun hakan ba sai a jihar Sokoto. To idan yanzu har farar hula wanda haƙƙinka ne aka ɗauke ka domin ka kare rayuwarsa, lafiyarsa, har za a ce kuma an yi kuskure ana kashe farar hula
To.
A kuskure ba a iya gano cewar wannan farar hula ne, a wannan ɗan ta'adda ne, kaga akwai tashin hankali ba ƙarami ba.
ai, Misali, ai idan har za a ke ayyana akan aikata irin wannan abin kuma a ce wai kuskure ne, to kaga akwai rashin ƙwarewa ta jami'an tsaron kenan.
To ko da akwai ko akwai rashin ƙwarewa ko babu rashin ƙwarewa, bari ka ji.
Ya Ya kamata a ce ya kamata a ce kafin a je a yi observation ɗin gurin inda ake tunanin cewar akwai ma waɗanda ake neman, an je an duba tabbas inda za a je a kai harin nan ne.
To ai bari ka ji.
Amma fa ba zai yiwu ba. Idan baka manta ba, abin da ya faru a jihar Kaduna, can Tudun Biri, kusan sau uku ana jefa abin fashewar.
To wannan ma ai ƙauyuka biyu ne.
To ƙauyuka uku ne.
Aka kai harin.
Eh.
To kaga an kai a nan, an kai a nan, an kai a can.
Duk a kuskure ake? Ya kamata a ce
To kaga gaskiya wato akwai abin alamar tambaya da kuma abin dubawa akan wannan al'amari.
akwai alamar tambaya.
Ni abin da nake kallo ma shine idan har zai zamana Za a ce an yi abu kuma bisa kuskure a irin wannan lokacin da to sai ka ga wa za ka ji tsoro ko shakka, ɗan ta'addan ko kuma jami'in tsaron?
Ko jami'in tsaron. To.
Kaga sai a sa maka wani shakku a zuciyarka kai talaka ko farar hula.
An sa ma rashin yadda ta kowane ɓangare.
To. To yanzu
Dama can ɓangaren ɗan ta'adda baka yadda da shi ba.
To yanzu in kaga jami'in tsaro, maimakon kai tunanin ya baka kariya, kai kuma kai ma yana ma kallon ta'adda.
To a gaskiya ne, gaskiya ne.
To shi ma yana maka kallon kai ma abun kai, misali sai a ce an yi kuskure, wane ake nema aka ga wani. Kaga gaskiya To.
Lallai wani ake nema aka ga wani. To kaga to gaskiya ne aka ga wani.
ana neman wani an ga wani, kuma wai an jefa wa wani, kuma ba wannan da ake nema ba, wani kuma wai shi ake so a tsare.
To shi ake nema To.
Kuma an jefa an wannan ɗinsa. Gaskiya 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 ya kamata a ce ni abin da nake gani shine, wato har kullum ina faɗar wani abu, wasu lokutan mu kalli abin kowane ɓangare mu kwatanta yin adalci a kai. Jami'an tsaro na yin iya ƙoƙarinsu.
Suna iya bakin ƙoƙarinsu. Gaskiya ne.
Ka fahimta? Suna iya ƙoƙarinsu. Idan ya zamana an samu irin wannan, ni a fahimtata wanda ya je ko ya bayar da bayanai akan cewar can wajen mutane iri kaza ne, kuma ba haka ba ne, kuma ba a tabbatar ba, da waɗanda suka je suke da alhaki akan wannan, ya kamata a ce an hukunta su don ya zamana izina ga na gaba. Misali, waɗanda suka je suka kai hari Tudun Biri, har yau ba a fito an ce ga halin da suke ciki ko kuma ga hukuncin da aka yi musu ba. Su kuma jami'an tsaro wani lokacin za su fito su ce bari su kare kansu saboda kar a zarge su da wani abu. Wannan abu ba maganar kare kai ba ne. In ka kare kanka a duniya ma fa, a lahira fa wannan hukuncin yana nan, ba zai karu ba. Ka fahimta? To za a zo sai a ringa bayani ko magana wadda za ta ba da kariya. Ba maganar a ba da kariya ba ne, saboda daga lokacin da idan mutum ma ya yi kuskure ne ka ba shi kariya, to ka buɗe ƙofar wani kuma ya yi abin da gangan don ya san cewar za ka ba
Za ka ba shi kariya. Gaskiya ne.
Ka gane me nake nufi? Inda a ce idan aka yi wannan abin misali ko a cikin kuskure ne, ko cikin kuskure ne, ai akwai laifi da hukuncin da ya kamata a ce an yi. Rai fa, rayuka aka kashe.
Rai ba abun wasa ba ne.
Rayuka aka kashe. Yanzu Tudun Biri sama da mutum 80 fa aka kashe, da yara da mata da waye.
Wani ma cewa duka ma Duka 'yan gidansu ma.
A ƙiyasi misali. Ka fahimta? A ce wanda ya wannan abin kawai shi kenan
Ya tafi a banza. A nan fa amma.
Saboda yana jami'in tsaro misali, ka fahimta? Ko kuma a saboda su ne suke da alhakin da za su ce wane ne ya yi laifi, wane za a hukunta. Ka gane me nake nufi? Wanda ya fito ya ba da kariyar kansa shi ma fa yana ciki.
Yana ciki.
Saboda ya goyi bayan yin ɓarna ne. A duk lokacin da za a ce wane ya yi ba daidai ba ko ya yi kuskure, sai ka zo ka ce za ka ba shi kariya. Ka fahimta? Ka zo ka ce za ka ba shi kariya akan abin da yake yi. Kamar ka goyi bayan wanda yake da mummunan aƙida ko tunani na yin wannan abin kenan. Yanzu an Tudun Biri an ce kuskure ne.
Kuskure ne.
Kafin Tudun Biri an yi a wasu fa wuraren.
An yi a wasu jihohin.
An ce duk kuskure ne.
An ce duk a kuskure ne.
Ka fahimta? Kai an jefa sojoji ma na ƙasa bam an ce kuskure ne. Ta yaya ba a iya gane ma soja ɗan uwansa na sama ba a iya gane soja na ƙasa, soja ɗan uwansa na ƙasa?
To wanda ake nema to ake gane To.
Ka fahimci me nake nufi? Akwai kuskure a lamarin nan fa. Akwai abin da ya kamata a ce jami'ai sun duba, musamman manyan. Da ya kamata a ce, ban sani ba ko iya fahimta ta ni nake iya hango wannan, tunda kaga ƙila ko ina da ƙarancin fahimta. Amma daga lokacin da aka ce zaka goyi bayan wane akan yayi ba daidai ba, ko kuma a'a yayi kuskure shikenan, yayi kuskure shikenan, to shi ma wani zai fake a matsayin yayi kuskure yayi abin da yake
Yayi ba daidai ba. To, a kuskure Tunda ya san za a ce kuskure shi ma ya ba.
Yaya kana jami'in tsaro wanda ake biyan ka albashi, a baka makami wanda dan ka kare ƙasa da ɗan ƙasa, kuma ka je ka kashe ɗan ƙasa, kuma kuskure ne, kuma wanda ya wannan shikenan an fito an ba shi kariya misali, ka gane?
Ɗan ƙasa.
Kai ko da kuskure ne, Shikenan ya tafi a haka ba tare da an hukunta shi ba. Gaskiya ni a fahimta ta hakan aka ci gaba da tafiya kamar ana bawa waɗanda suke da irin wannan tunanin a ciki.
Akwai aya.
Akwai za a iya samun gurɓatattu a cikin jami'an tsaron, za a iya samu.
Ai dama.
To wanda yake da tunanin bari ya je ya dinga jefa kan mutane kuma fa, kaga zai san cewar eh in ya je yayi zai ce kuskure ne za a yi, shikenan kuskure ne shikenan. Ai akwai matsala a cikin wannan lamari gaskiya.
Ba ƙarama ba ma fa.
To mu abin da muke kallo shine idan har an yi kuskure ko kuma an ce kaza, in jami'an tsaron sun duba sun ga cewa wannan mutanen da suka je suka jefa bam su sun ce kuskure ne, nan kuma gwamna ya je ya jajanta, Ya kuma ba da tallafi, har da kayan abinci.
Ya ji ya jajanta. Ya ba da tallafi. To suwa aka ba?
To a'a, sai mu tsaya, gwamna ne, gwamnan bai san al'ummarsa ba, 'yan ta'adda ya tallafawa, ko kuma a'a jami'an tsaron ne ba su ba da bayani daidai ba. Kaga za mu duba sai mu ga ina gizo yake saƙa.
To, Saƙa ba?
Amma fa babban abin dubawa shine batun a dinga cewa kuskure ne.
Duk bata taso ba ma.
Kuskure ne, an yi kuskure ko an yi kuskure ko kaza, ko ana tunanin ko ana zargin su wane ne a waje kaza. Gaskiya in aka ci gaba da haka, ni gani nake kamar ana ba wa wasu jami'an tsaron mafaka ko ƙofa da za su dinga amfani da wannan dan za a ba su kariya.
Za a ce za a gaskiya ne, za a ba su kariya a ce kuskure ne.
Yawwa. Akwai batu na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jawabin da ya wa 'yan ƙasa akan cewar
Bai yi da na sani.
Bai yi da na sani akan cire tallafin man fetur ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi bayani ga 'yan Najeriya. Irin wannan tattaunawar ita ce ta farko tun bayan da ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Daga cikin bayanin da ya yi, ya fito ƙarara ya ce shi bai yi da na sani akan cire tallafin man fetur da ya ayyana ba. Dalilinsa kuma shi ne a cire tallafin man fetur ɗin alheri ne a fahimtarsa, kuma a yadda ya ɗauka, kuma a yadda tsarin gwamnatinsa yake gani akwai ci gaba da kuma nasara a wannan a sakamakon cire tallafin man fetur. Wannan batu ya ɗan kiɗima 'yan Najeriya, suna ganin duk wannan bulaliyar da ake sha da wannan tsumagiyar a ce shugaban ƙasa ya ce shi ko gezau Shi bai ji da na sani na cire tallafin man fetur ba, kamar hakan bai kamata a ce hakan ta fito daga bakin shugaban ƙasa ba.
Gaskiya ne. Ko gezau.
Ko da dai suna ta cewa a yi haƙuri za a sami sassauci. Daga cikin bayanan da shugaban ƙasar ya yi, ya yi magana akan cewar cire tallafin man fetur zai bai wa 'yan kasuwa dama shiga su zuba hannun jari ko su yi abin da ya kamata, wanda wannan gasa da za a samu zai sa farashin man ya sauko a karan kansa. To ban sani ba ko a cikin jawabin bayan ya yi zurfi ya yi bayani a sakan ƙila faɗuwar farashin mai da ya fara saukowa a yanzu. To mu duba mu ga batun da shugaban ƙasar ya yi kan cewar bai yi da na sani akan cire tallafin man fetur ba. Mutane da yawa suna ganin meye tallafin man fetur, meye dala, ko? Hauhawar dala, faɗuwar hawan farashin man fetur, litar mai. Ana kallon mene ne ya sa litar mai daga tashinta ya shafi komai. Sai wani masani musamman na ɓangaren amfanin gona sai ya ce da dala da mai in dai suka tashi, ko abin da ake sarrafawa a Najeriya ne sai ya tashi. Dalili shi ne man fetur da shi ake safara ko zirga-zirga ta ɗaukowa da mayarwa, ko ka ce man dizal wanda mafi yawan kamfanoni yadda ka san yadda kake gani dai a yanzu da babu wutar lantarki, dizal ɗin nan dai ake amfani da shi wajen sarrafa abubuwa a kamfanoni. Yau in noma mutum ya yi, Wasu kayan amfani aikin gonar da mai za ka yi amfani da su, wasu da man dizal za ka yi amfani da su. Ka ga kenan abin da za a shuka a gida, man fetur ya shiga cikin abinci, ya shiga cikin masara, ya shiga cikin dawa, dala ta shiga ciki. Dalili, kayan aikin da za a siyo daga waje za a siyo su, kuma in ka tashi siyo su da dala za ka siyo su. Shi kansa man fetur ɗin shi ma wanda ake siyowa a waje, wanda yanzu da aka fara cinikayya kamar yadda aka yi yarjejeniya cewar za a dinga siyar da man fetur da naira, shi ma dai da dalar ake zuwa a siyo shi a waje. To idan har hakan ne, ka ga kenan man fetur ya shiga ko'ina. Abincin da kake ci man fetur kake ci, riga da kake ɗinkawa kake sakawa man fetur ya shiga ciki, dala ta shiga ciki. To ka ga in aka zare tallafi ya hau, ka ga komai ya tashi. Dalili kenan da ya sa kayan abinci, duk wani abu da ka sani, ba abin da za ka ce wai da yana nan a yadda yake shekara 2, shekara ɗaya baya da rabi baya ko biyu, yanzu ka same shi a yadda yake. Zai yi wahala ba a samu irin wannan ba. To amma ya ce shi bai yi da na sani akan cire tallafin man fetur ba.
Idan ka yi duba
Ko da ya ce akwai hasashen faɗuwar farashin kayayyaki, hauhawar farashi za ta sauka a shekarar 2025 da za mu shiga, la'akari da kasafin kuɗin da ya gabatar a gaban majalisa. To, ko da dai akwai waɗansu 'yan kasuwa da ke cewar abubuwa ma sun fara sauka kuma za su ci gaba da sauka ake tunani, wanda ake sa ran hakan zai samu sauƙi. To, sarkin gida, idan har zai zamto komai zai saukan, yaya ake ganin wannan tsari?
To ai idan ka yi duba da wani abu, idan ba ka manta ba, a jawabin da mai girma shugaban ƙasa ya yi ranar da aka ayyana sa a matsayin shugaban ƙasa mai cikakken iko, maganarsa ta farko akan man fetur.
Haka.
Ya ce ba tallafin man fetur ba maganarsa. Kuma ya yi magana kan cewa wasu 'yan tsirari ne suke amfana.
Yawwa.
Abin da zai wani baka mamaki game da su kansu ma dillalan da suke safarar man fetur ɗin. A lokacin da shugaban ƙasa ya ce ya koma naira 500, ba na mantawa a wannan lokacin man fetur ya koma naira 500 saboda an cire tallafinsa. A wannan lokacin duk wani gidan mai da ka sani da yake ƙasar nan sai da ya canza lita.
Daga furtawar a lokacin.
Daga furtawar a lokacin.
Tun kafin ma wannan lokacin wasu suka fara ƙarawa, wasu kuma suka daina siyarwar.
Suka fara canzawa saboda Akwai yiwuwar dama sun san za a yi hakan. To kuma
Tallafin mai da akan sana ake wannan abu ko ba haka ba?
Haka ne.
Na'am.
Shi ne dangane da tsaron Najeriya, ni ina ganin kamar Najeriya ta gaza wajen koyarwa da waɗannan sojojin sama ta yadda ake yaƙar 'yan ta'adda. Ina ganin Najeriya ta gaza ta ɓangaren nan. Saboda abin nan ya faru ba sau ɗaya ba, ya faru ba sau biyu ba, amma an kasa gane yadda abin za a kawo ƙarshen abin nan. Ko ba haka ba da a duk ɗaya da zama cewa yau za a kawo muku jirage masu tashi sama suna amfani, sojojin sama suna amfani da su wajen yaƙar 'yan ta'adda. To da wuya a samu cikakkiyar shekara ba a kashe mutanen wasu ƙauyuka wanda su ba su san me ke faruwa ba. Ana faman kare su, a zo ana kashe su kuma. To Najeriya na ina mamakin wannan al'amari, ko shi ma ta ne ko kuma ya aka yi ne, to abin yana kulle mana kai sosai ni dangane da wannan tsari.
To me kake gani za a bi a gyara?
To ni abin da nake gani dangane da wannan tsari, ya kamata Najeriya ta koma wani layi na daban wanda ya kamata a ringa koyarwa da sojojinta. Ya kamata a duk lokacin da sojoji za su yi irin wannan operation, ai ana cewa akwai irin information ɗin nan. Ya kamata a ce akwai sojojin ƙasa wanda su ne already suna nan ƙasa, na sama suna yi, na ƙasa suna yi, ga wuraren da kowane sun riga suna ba da information, eh, ku yi kaza, ku yi kaza da sauransu. Amma kawai mutanen kawai suna zaman lafiyar su ko kuma suna zaune suna ta yaya za mu yi mu kwanta lafiya mu tashi lafiya, kuma su sai a ja a jefa wasu ba ma ya kashe su. An yi abin nan ba sau ɗaya ba sau biyu a Najeriya, amma an kasa ɗaukar wani mataki da za a kawo ƙarshen abu. Kuma abin da yake bani mamaki, a duk lokacin da wani ma'aikacin ko soja ko ɗan sanda yi abin da ya zama cewar an kashe al'umma, idan ya fito ya deny, shi kenan abin ya riga ya wuce. Ba zan manta ba, ka duba ka ga lokacin da aka yi zanga-zangar nan na jihar Kano, kowa ya gani live ya mutane da aka karkashe. An kashe su, amma rundunar 'yan sanda suke ma ita ba 'yan sandan ta ma suke harbi ba. Ka duba maganar ta tafi hakan nan shiru kake ji, an mai da talaka dai aikin banza, bai san me yake da datti da shara duk uwarsu ɗaya, amma kuma laifin mu ne. Na farko ba ma tsaya mu tsarkake kanmu kafin mu kai ga zaɓen shugabannin. Wallahi wannan abin shi yake mu. Saboda muna sa son zuciya a rayuwar mu. In ba ma sa son zuciya muka ce yau kishin kanmu za mu yi, wallahi Allah zai taimake mu samu waɗanda suke kishin. Amma za ka ga mutum ya shekara 4 yana kan mulki, bai saurari me buƙatar ku ba, shi yana tun yana nufin kuɗi yana turawa ‘yan uwa, ‘ya'yansa da sauransu. Ko kuna nan kuna ta kuna ta wahala, kuna kashe kanku a kansu. Da zarar cikin shekara ta ƙarshe zai zo ya ɗan baza muku kuɗin wata ɗaya, da zo kuna yi kuna cewa sai shi za ku sake zaɓar sa. Wasu irin rayuwa ce irin wannan? Talauci ko baya taɓa kashe kowa. Wallahi babu maraya sai rago. Abin da yake bani mamaki, mutum da ransa da lafiyarsa da ƙarfinsa, wai ka ga mutum ya tsaya mashi da sana'a da wasu bakar siyasa.
Na'am.
In ban da arewacin Najeriya, ta yi na ake wannan.
Na'am.
Wallahi ba su ina mamaki irin waɗannan abubuwa da ke faruwa. Ko magana tallafin mai, nan ma in cire tallafin nan muna tunanin cewa za a samu wani layi ne na daban. To ga shi har gobe Najeriya sake ciwo bashi take yi.
Eh.
Kaga gudu ba tsira ba kenan. Da idan ka sai litar mai a gidan mai, duk lita ɗaya gwamnatin tarayya ta biya maka 500, kai kuma za ka sai ta kan naira 100 wani abu. Duk lita guda ɗaya. To amma yanzu mun kai mun kawo duk wannan kuɗin ya koma kan talaka. Amma bayan hakan kuma talakan ma babu can. Masifa ta yau ta gobe, kuma waɗanda ma irin wannan yaƙe-yaƙe kidnapping wane ne da sauransu ba na suna cikin kwanciyar hankali.
Da har yanzu akwai waɗanda su yau so suke masu kwanta lafiya su nishadi su ga wayewar gari ko ba ma su tsadar abinci ba. To Ubangiji Allah ya sassauta mana, Allah ya sassauta mana, amma ina roƙon al'umma cikin shani mu 'yan arewa mu tsarkake zuciyarmu. Idan muka tsarkake zuciyar muka nuna kishin ƙasar tamu ne, kake tunanin cewar wai abin da ba zai a cikin ka ba. Bayan kai kila akwai ɗanka zai zo ko kuma kaninka. Ya kamata mu duba wannan ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To muna godiya sosai Malam. To Malam Abdullahi, muna godiya. Lallai ya kira kuma ya ba da gudunmawa.
Ya ba da gudunmawa sosai.
Ya ce yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake faɗawa irin wannan yanayi. Ba a tsarkake zuciya a kuma zaɓi shugaba don Allah don cancanta.
Ba.
Da ana zaɓa, kaga shi shugaba wanda aka zaɓe shi don Allah zai tsaya tsayin daka domin ganin ya kare rayuwar al'ummar da yake yawwa, shi ma ya yi don Allah. To amma tun da ka yi son zuciyarka sai ka haɗu da kuma wanda shi ma son zuciya ne, in son zuciya ne da shi kaga shi kenan, kaga ba wanda za ka je ka kokawa a kai, ya haɗu da son zuciya. Allah dai ya sa mu dace. To mu kalli batu na uku, tunda a gurguje ba mu da lokaci isasshe. Batu na uku shine batun
haraji ba?
Haraji, wanda shugaban Najeriya shi ma ya sake jaddada cewar yana nan daram fa akan bakarsa, domin kowane lokaci akwai a doka dama lokaci-lokaci akan sabunta haraji a kowace ƙasa, musamman kuma a dokar haraji ta Najeriya dukkanin bayan wani lokaci akan sabunta. To amma inda mutane suke ta ko ɓangaren da zai fi shafar mutane wanda mutane suke ganin za su koka a kai ko za su koka shine ƙarin wato biyan haraji da aka yi da kusan kaso 50 a wani ɓangare, wanda mutane suke kallon wannan ƙarin kamar wata azaba ce za ta ƙara biyo baya banda wadda ake ciki. Tunda yanzu misali an zo bayan wannan yanayin da ake ciki an ƙara kamfani haraji, kaga kamfani akan wa zai ƙara?
Kan talakawan ƙasa.
Kaga kan kayansa zai ƙara. In ya sa kan kayansa, su waye za su tallaki kaya ko su siya? Kaga talakawan ne dai. Kaga to wannan abun sai wasu mutanen suke kallon to idan ma har za a yi, menene zai sa ba za a ce misali an yi da ƙari, an yi ƙarin misali da kaso 5 ko kaso 10, bayan wani lokaci a ƙara, bayan wani lokaci a ƙara, bayan wani lokaci a ƙara. Kuma sannan idan aka ce an yi doka ta ƙarin wannan haraji, tana fara aiki ne bayan watanni 3. Da inda aka yi wata 3, dokan nan kawai za ta fara aiki bayan kwana 90 kenan. Kaga wata 3 kenan dokan nan za ta fara aiki. Kuma kai tsaye ina da kusan ƙarin kusan kashi 50 ne lokaci ɗaya. To sai ake kallon me yasa ba za a ce ƙila wannan shekara a ƙara kashi 10 ko kashi 15 misali, ko kuma kashi 5, wata shekarar ma a ƙara, wata shekara irin wannan, zai da tsadar mutane za su ɗan saba da ita akan wannan. To kuma sai shugaban ƙasa ya ce yadda fa aka tsara ɗin nan fa yana nan akan bakarsa, kuma babu gudu babu ja da baya. To kaga ban san a dai mulkin demokaradiyya ake ko? Eh?
Wai ba?
A ya wai ka ce i kuma ka ce wai.
A'a.
A'a, yaya wai?
To ai abin da ya sa na ce wai. Duk yawancin maganar da shi mai girma shugaban ƙasa zai yi akan wannan magana. Na ɗaya. Tun kafin zuwan gwamnatinsa, tun gwamnatin baya. Ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ake magana cewa ɗan ƙasa zai ji daɗi. Ɗan ƙasa zai ji daɗi. Ga ƙasarsa Allah ya zuba mata tsantsan ruwan arziki. Kuma ko da yaushe roman baka ake mai ga da arzikin nasa wasu sun tattare sun mallake
Wani ya ce wai anya ma da gaske akwai arzikin.
Tsaya ka ji, a'a.
A'a to.
Ai bara ka ji. Wallahi. Wallahi banda arzikin da Allah ya bawa Najeriya yana da yawa. Idan wata ƙasar ce irin ɗiban da ake mai, da tuni 'yan ƙasar ma ƙila sun mutu.
To wai me yasa ake zuwa ci
Dalili. Ya yi magana akan wannan magana tsohon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan cewa wai za ka ji daɗi, 'yan ƙasa za su ji daɗi. To shin da a ce tun a gwamnatin baya irin yadda aka tsara abubuwa shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ake ta cewa al'umma za su ji daɗin, Sun ji daɗin. To yanzu dan ka zo ka ce musu za su daɗi, za su yarda da kai.
Za a yarda.
Amma na rantse da Allah, ka ji na rantse, babu wani talakan ƙasa da zai yarda da shugaban ƙasa akan wannan furcin nasa na cewa za a ji daɗi. Saboda idan ka duba Ai dalili.
Sai dai in daɗin aka gani gashi nan zahiri. A'a, wai in aka ga daɗin zahiri.
Ya gwamnatin sa fa da tsauri ta fara. Kuma sannan da ta zo da tsaurin, 'yan ƙasa suna cikin shan wahala, suna cikin uƙuba. Kuma ka kawo musu wani wai sabon abu, kuma wai sun ma ce ba sa so, wai ka ce lalle sai ka yi. To ɗan tsaya, mu duba da wani abu. Ka kawo min abu, ni kana mulkata. Matsayinka na shugaban ƙasa, ka ce zan ji daɗi. Na ce a'a, ba na so. Kuma ka ce wai ko ina so ko ba na so sai ka yi. To kaga dole aya tambaya ta sauka akan shugaban ƙasa. Shin dama to akwai wani abu wanda ake so a yi, wanda ake so talakan ƙasa ya ƙara shiga cikin masifa? Ka mun na farko zan ji daɗi, ina cikin masifa kuma a cikin ta nake. Kuma ka kawo min wani sabon abu wai in ƙara haƙuri wai zan ji daɗi. To ta yaya? Ai da ka kawo min wancan ka ce min zan ji daɗi, na ga fata-fata a cikin ni'ima nake, na wadata. Tun kafin ka kawo na dokar in na fara jin raɗi raɗin za ka kawo dokar, zan ce na ma yadda, na yadda ai maza maza ai.
Mutum zai yi fatan ma
Amma lokacin da shugaban ƙasa ya tura dokar majalisa, wai har aka ce ta wuce karatu na ɗaya, ta wuce na biyu, wai na uku za a yi. Ban taɓa ganin inda aka kai irin wannan abin. A ce faka-faka duk abu. To kaga abin da ya shafi talakan ƙasa ba shi ake karatu da wuri ba, sai buƙatar kansu. Duk abin da ya shafe su suke ganin amfanin su ne. Nan da nan za a yi karatu na ɗaya, na biyu, to na ukun ma ko ku ji ko kar za a yi. Kuma in baka manta ba, lokacin da mataimakin shugaban majalisar dattijai Barau ya fito yi magana a kai, akwai ɗan sanatocin da suka tashi suka yi magana akan cewar a'a, lokacin Barau daga cikin ya riƙe wasu tsawa da kan cewar ai wannan abin sai an yi. Da aka ga 'yan ƙasa a lokacin sun ɗan yi ca da gwamnonin kuma arewa akan cewar su ba su yarda da tsarin ba, sai aka ce to an jingine. Idan baka manta mun yi magana da kai a nan nake zuwa, ba fa cewa aka yi an fasa ba.
Eh, to ba ga maganar shugaban ƙasa ba ma kai tsaye.
To a'a, to yanzu misali.
A wai misali ma.
To Ai batun da muka tattauna akan cewar an jingine. To kaga dama za a sauko duk abin da aka ce jingine shi ake.
Za a iya matso da shi.
Za a sauko da shi.
Yana kusa dama.
Ba fa cewa aka yi an fasa ba.
Wato baka san wani abu ba. Batun karatu na ɗaya da na biyu, an yi wa shi Sanata Barau magana a kai ko tambaya akan cewar yaya batun da yake gaban majalisa wanda mutane ba su fahimce shi ba, wato baka san wani abu ba ma. Bari ka ji wani abu ma kila wanda da kai da masu kallo kila ba a sani ba. Wato ita dokar, ka fahimta? Ita wannan dokar da ake son a yi ta haraji, na ɗaya a jami'an gwamnati, kana ji? A jami'an gwamnati Da yawa ba su fahimce ta ba.
Wasu ba su fahimce ta ba. To su kansu
ba. Tsaya ka ji tukunna, ina zuwa. A majalisa masu dokar su ma da yawa ba su fahimce ta ba.
To.
Ka fahimta? 'Yan ƙasa dama ba su san ta ba, ba su ma san ta ba, ba za ma su gane ta ba.
Su ma ba su fahimce ta ba.
To me yin doka bai fahimce ta ba.
Wanda za a yi wa dokar.
Wanda za a yi wa doka kuma dama ba a barta shi tukunna, saboda shi wanda zai yi doka shi zai gane doka ya karanta ta ya san me take, ya yi ma 'yan al'umma bayani ko wakilansa bayani cewar ga abin da dokar nan ta kunsa. To su ma da yawa an ce ba su fahimci wannan doka ba. To dalilin da yasa ta tsallake karatu na ɗaya da na biyu shine za a ba da dama ne domin a je a duba dokar, a fassara ta, a fahimtar da mutane. Su kansu ita kanta majalisa a fahimtar da ita. Ita kanta majalisar bata ma fahimce ta ba tukunna, ta bayar da dama ne ta yi karatu na ɗaya da na biyu saboda sai an tsallake karatu na ɗaya da na biyu sannan za a samu damar yin karatun ko kuma yin duba akan dokar.
A ƙara tabbatar da ita.
A'a, ba tabbatar da ita ba. A duba dokar a yi bayani a kanta. Ba za a iya duba ta a yi bayani ba sai an yi mata karatu na ɗaya da na biyu. Sannan za a kafa mata kwamiti da waɗanda za su zo su fassara dokar, sannan su zo su yi. Ka san kafin a yi karatu na ɗaya da na biyu akwai wakilan fadar shugaban ƙasa da suka je gaban majalisa suka yi wa majalisar bayani wani ɓangare daga cikin abin da dokar ta kunsa daga cikin tambayoyin da suka yi musu. To amma yanzu kaga 'yan majalisa masu yin dokar fa da za su yi dokar nan su ma da yawa.
Ba su fahimce ta ba.
Saboda idan ka kalli tattaunawar da aka yi da Ɗan majalisar wakilai ta tarayya a nan Kano, Abdulmuminu Jibril Kofa, ya yi magana akan cewar da yawan 'yan majalisa ba su fahimci dokar ba.
To.
Shi yasa rashin fahimtar ne kuma ya sa.
To wai a yaya aka, to ya aka kai ta?
Rashin fahimtar dokar ne ma ya sa suke ganin ba za su karɓi dokar ba, ba sa goyon bayan dokar. Amma shi da ya kalla sai ya gano cewar dokar nan ba ma wanda zai amfane ta kamar ɗan arewa. Su aka yi wa kuma su za su fi kowa amfanar ta. Ka fahimta? Su za su fi kowa amfanar ta. Shi yasa ya tarab ya ce yana goyon baya. Kuma don haka yana ma magana akan cewar, dan daga cikin jawabinsa ma ya yi magana akan cewar masu ƙananan sana'o'i za a cire musu haraji, gidajen haya, mai haya, mai kaza, masu ƙananan abubuwa ne da yawa duka za a dakatar da harajinsu. Sannan da maimakon in kamfani yana Legas, headquarters tana Legas misali, sannan ana yin abu a kawo Kano, in an samu haraji a bawa Legas. A'a, yanzu za a duba a gani, za a baiwa inda yake da headquarter za a ba shi kashi 60, inda aka sai da abu ko aka kawo za a ba da kashi 40 ko inda aka sai abu. To amma sai wani masani a ɓangaren ya ce to ai kuwa idan haka ne ana siyan kaya a kasuwa ko a arewa, to amma idan aka sai kayan gwamnatin tarayya cewar ga adadin kayan da aka siya a arewa, don haka an tashi rabon wannan harajin ga abin da za a saya, ce da yawa mafi yawan 'yan kasuwa a arewa ba su da wannan bayanan, ba a gwamnati ba ta da wannan bayanan, ba ta da shi. Sannan abu na gaba, babu kamfanoni waɗanda suke sarrafa abubuwa, duk kamfanonin mafi yawanci sun mutu, kuma mafi yawanci sun mutu ne saboda rashin wuta. Yanzu ka duba rashin wuta da ake fuskanta.
Tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne, labarin ƙwarai in mun yake waye duniya. TV Matashiya kun ji guda tamkar ɗari. Tsage gaskiya komai ɗaci.
To masu kallo, da fatan za a yi mana afuwa sakamakon katsewa da muka samu. Wannan dai ya faru ne saboda wasu dalilai. Sarkin gida, kamar yadda na ma bayani ko muke magana a kai muna dubawa, 'yan majalisar nan wasu ba su fahimci dokar nan ba. Gwamnatin ita kanta wani ɓangaren ba su fahimci dokar ba. Al'ummar gari dama su sun ce ba
To ai yawancin gwamnonin arewa ma duk ba su fahimce ta ba.
To duk ba su fahimce ta ba. To kaga kamar yadda ne maka bayani irin yadda aka fassara dokar ko waɗansu daga ciki suka fassara wani ɓangare na cikin dokar suka zo suka yi bayani a kai cewar idan akwai yanzu kaso a da yadda dokar take, inda ake da babban kamfani ko headquarter take ta wani kamfani, in an sai da kaya gaba ɗaya harajin ana baiwa can ne. To amma a yanzu in an tashi za a bawa kashi 60 can, inda kuma aka sayar za a ba su kashi 40. To sai wani masani ya ce to ai idan har haka ne, to arewa nan ne dai inda aka fi siyan kaya ko ake siyan kaya misali in aka siya. To amma ba a tattara bayanai yadda gwamnatin ma za ta san cewar kaya kaza sun shigo, kaya kaza sun fita. Misali a yanzu in ka shiga gwamnatin a Kano ba ta da bayanai akan kaya nawa aka siyar gaba ɗaya, ka gane, a kasuwanni. Yanzu idan ka ɗauki irin kasuwar Singa, Ƙofar Wambai da sauransu misali, ba za ka iya cewa ga dukkanin abin da aka siyar, gwamnati tana da wannan bayanan duk na kasuwanni, iya na kasuwanni kawai, banda da karkara, mutanen da suke a karkara da sauransu. To ta yaya jiha misali kamar Kano ko wata jihar za ta samu wannan a ciki? Kuma sannan in an yi magana ɓangaren kamfanoni, kamfanonin nan da ake da su a Kano duk sun mutu. Ko?
A mace suke.
Duk sun mutu. Kuma babban abin da ya ƙara matar da su a yanzu yaushe rabo da wuta tunda ta fara faɗuwa. Tunda ta fara faɗuwa har yanzu wutar nan ne ba za a ce ta tsaya ba. Da yawan masana'antu sun ƙara komawa baya. Kaga ta wannan ɓangaren kenan. To kamar yadda ka ji kuma a gwamnoni dama sun ce su ma ba sa goyon baya a da.
Kuma a to ok, sun ce sun yarda?
Yanzu misali bayan sun ce ba sa goyon baya, gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum Ya ce in dai aka aiwatar da dokar ba fa za su iya biyan albashi ba.
shi ya fara ma magana ma. ba za su iya biyan
To ina jin bai karanta dokar ya fahimce ta ba ne.
A bai ma fahimce ta ba ne.
To bai karanta ta ya fahimce ta ba.
To ai kuma sai abin da yasa na ce ma bai fahimce ta ba.
Na'am.
To wai me yasa gwamnonin arewa da kuma 'yan majalisar tarayya da suke da arewacin Najeriya su suka fi rashin fahimtar wannan doka, amma su na kudu ba na jin maganar su?
To
A'a, wannan ma ai wata tambayar ce.
To ni kake yi wa tambaya? A'a to.
Su masu kallon misali.
Masu kallo za ka yi wa tambaya?
Eh mana, ai duba za a yi a misali ne, magana na adalci misali. Shin me ya jawo su ɓangaren arewa ne suka fi ɓaɓatu akan ba su yadda ba, su na kudu ba sa cewa sun yadda ko ba su yadda ba?
To kila ko saboda arewan sun fi baki ne. To ba
Ina tunanin su sun fi ganin abin sai ya fi musu illa.
A'a, sun ba su fahimce ta ba, su karanta da ba, su kudu sun karanta da ina jin arewa ne ba su karanta ba.
To shikenan.
To Allah dai ya sa mu dace.
Amin.
Saboda yanayi na lokaci, a daidai wannan lokaci za mu karanta wasu daga cikin saƙonninku, alabashi kuma wato mu naɗe tabarmar shirin a daidai wannan lokaci. Akwai saƙonni da suka shishigo a wannan lokaci, kamar saƙon Shamsu Salisu Rijiyar Lemo, ya ce muna tare da ku yanzu haka, ni dai ina Allah wadai da kisan da aka yi wa 'yan uwanmu musulmai. Akwai Abdullahi Sawasa ya ce Assalam Matashiya TV. Wato ya ce kasan abin da yake ba mu matsala shine Najeriya ya kamata idan za a shigo da sabon tsari ya kamata a dinga wayarwa da mutane kai kafin lokacin, shine za a dinga ganewa wannan abun wanda za mu ci gaba ne ko kuma ci baya. Ka gane, kafin a zo lokacin da za a ce an aiwatar da shi, an wayar da kan mutane a san shi, a karanta musu su fahimta.
Gaskiya ne. Yawwa. Kafin a kawo shi ba?
Yawwa, sai su fahimta. Sha'ibu Ango Daho ya ce ina muku fata alheri, mu ma muna yi maka fata alheri. Akwai Nura Ma'azu Biliyana kuwa ya ce yo wannan abu na 'yan arewa ai mu muka siya wa kanmu da kanmu. To Allah dai ya sa mu dace. To saboda yanayi na lokaci, sarkin gida, a nan za mu gimtse bakin shirin baki ɗaya, saboda kaga ba mu fara akan lokaci ba kuma ga yadda shirin ya kasance.
Ba mu fara shi.
Mun yi ɗauraya akan batun da muka tattauna gaba ɗaya, batu guda uku. Na farko batun dokar, wato batun kisan sojoji ko wasu kisan da ake zargi sojoji sun yi wa farar hula a jihar Sokoto. Lallai lallai akwai buƙatar wato a duba lamarin nan.
A duba a gani ba? Gaskiya ne.
A duba lamarin nan, ya zamanto idan jami'ai ko jami'i ya yi ba daidai ba ko kuskure ne kashe mutane farar hula waɗanda babu ruwansu, ba a filin yaƙi ana musayar wuta ba, ni a tunanina ba ƙaramin zunubi ba ne. Ya kamata a ce an hukunta yadda zai zama izina ga na baya.
Ga 'yan baya.
Amma idan ya zama an bar shi a haka ya tafi, to fa kamar an ba da ƙofa ne ga wasu. Kaga wani ƙila yana da mummunan tunani a zuciyarsa sai zai iya aiwatarwa.
Tunda ya san za a ce kuskure ne.
Tunda za a ce kuskure ne. Bai kamata a ce ana goya wa ɓarna baya ba. In an yi ba daidai ba fa a ce ba daidai ba ne ba fa a fito. Saboda in an yi ba daidai ba, in aka hukunta su kansu jami'an sojan sai sun fi kima a idon mutane.
Gaskiya ne.
Cewar an yi ba daidai ba, wanda ya kuskuren nan fa an hukunta shi.
Kuma shi ma mahukunci ne ba?
Ya kamata a fito a faɗa, saboda yanzu kamar misali abin da ya faru a Tudun Biri, ina ne ba a ji ba, amma ya kamata in an ji ko kai ko korarsa aka, ya kamata a ce an kori jami'in da ya sa ya zama alheri, kuma Allah ya kawo sauƙin.
Gaskiya ne. Allah ya kawo sauƙi.
Allah ya kawo sauƙin, saboda an riga an aiwatar, ya za ka yi to? Ko akwai wani abu da to Allah ya kawo sauƙin.
Ko kana so ko baka so.
Batun dokar haraji, kira ga gwamnati kafin aiwatarwa, ko da ya ce zai yi, kafin a aiwatar a fahimtar da mutane da harshen da suke fahimta. Da yawa a arewan aka ce wayansu ɓangarorin na arewa ba fa turanci suke ji ba, ko a yi da Hausa su ji su fahimta.
A'a, da ke ka san ai yawwa, a tura musu wakilin su, a'a, ai tun yawwa, akwai wakili da ka tura.
Inda ake yi da Yarabanci waɗanda ba sa ji su ma a musu da Yarabanci, ko kuma wakilansu su je, kowa tunda akwai wakili, to su su fara fahimtar dokar, sannan kowa ya dawo gida ya wa al'ummarsa bayani.
Yawwa, bayani ga fa abin da ake nufi.
Idan ya zo ya yi bayani, mutane da kansu za su karɓa, in dai abin da zai musu amfani ne. Ina ganin wannan aka bi, insha Allah za a sami mafita kuma da abin da ake so.
Insha Allah mafita ba?
Allah dai ya sa mu dace.
Amin, amin.
A sarkin gida, saboda yanayin lokaci dole a nan za mu tattara namu ya namu mu gimtse bakin shirin a wannan lokaci. Amma batun wato doka, wakilan da suke a majalisa su karanta ta su fahimce ta, sannan su dawo su yi wa mutane bayani su ma su fahimta.
Sannan su fahimta.
Saboda wannan shi ne zai Kau da zargi na cewar mun tura ku, kila kaga yanzu ana ta zargi ai 'yan majalisa ma kuɗi aka ba su.
Kuɗi aka ba su.
Ai an yi kaza. To in kana son ka wanke zargi, je ka karanta, dama aikin ka ne doka ko, to je ka karanci wannan doka.
Ka fahimce ta.
Ka fahimce ta, dawo yi wa al'ummar ka bayani. In ka goyi baya kana ganin zai amfanar da su, idan kana ganin ba zai amfanar da su ba, zo ka ƙara yi musu bayani, ai wakili ne. Kuma aikin ka kenan.
Kuma ka faɗa a can ka ce kai baka yadda ba, al'umma ka za su ci.
Yawwa.
Ka ce kaga nan ma ka fidda kanka.
Yawwa, amma idan har aka yi shiru aka tafi a haka, to zargin da mutane suke yi cewar an ba ku kuɗi, cewar to kaga za a ce eh to kuɗin fa aka bayar, kila fa kuɗin fa aka bayar. So don haka ina ganin dama aikin su ne yin doka, fahimtar ta, karanta da sauransu. To ku karanta ta, ku fahimce ta, ku je ku gaya wa wakilanku. Dama wakilanku da wasu suka tura ku harshen ku iri ɗaya ne, suna jin harshen ku, kuna jin nasu. Ku musu bayani ga abin da dokar ku ta kunsa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ina ganin wannan zai kau da zargi da kuma tunanin cewar ana yin wata maƙarƙashiya ne domin gallazawa 'Yan ƙasa.
'yan ƙasa.
Allah ya sa mu dace. Sarkin gida, a wannan lokaci dole za mu yi ban kwana ga mutane. Duk da akwai mutane masu fatan alheri daban-daban da waɗanda suka so su kira mu a waya da kuma tangarɗa da aka yi ta samu. Da fatan za ku kasance da mu mako mai zuwa idan Allah ya yarda a wani sabon shirin na Ku Matso Mu Tattauna. Basiru Dahiru Abu Abdulrahman shi ma ya ce to Allah ya kawo mana mafita, amin. Musti designer ne ko kuma danja ne, gashi nan dai. To kai ma dai ana yi maka fatan alheri, muna godiya.
Muna godiya ba.
Sarkin gida, a wannan lokaci ka yi sallama ga
masu kallon mu, sai Allah ya ƙara haɗa mu kowane makon da yarda.
To insha Allah mako mai zuwa ma muna nan a cikin shirin Ku Matso Mu Tattauna, inda za ku ji batun da za mu tattauna. A madadin wanda suka sada mu da ku da waɗanda suka yi ta ƙoƙari wajen ganin wato shirin ya zo gare ku duk da tangarɗa da aka yi ta samu tun farko, ko in ce tun kafin fara shirin har zuwa wannan lokaci, da fatan Allah ya kiyaye haka fa a nan gaba. Mako mai zuwa in Allah yadda za ku ji mu a wannan tasha ta Matashiya TV a shafukan mu na Facebook da YouTube kai tsaye. Yau ba mu ma buɗe kaga layukan kiran ba, mutane ba su ma shigo ba, duk da dai waɗansu sun shigo sun aiko da saƙonni, kuma akwai waɗanda suka kira waya. Muna godiya sosai da fata alheri. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na jagoranci shirin na gabatar, nake cewa mu kasance lafiya, mu kasance a wani sabon shirin na Ku Matso Mu Tattauna.